Yanzu ina cikin talakawan da ke keɓewa da sarki suna hira, Zazzagawa sai a bi ni a hankali, ni ma na zama ɗan sarki. Na sha babbar rigar da sarki ya bani, ya ce kuma a shiga da ni duk inda nake so a fadar Zazzau. Shekaru 2 kenan kacal da ɗarewa kujeran sarautar Zazzau da kakan kakansa Malam Musa ya kafa a lokacin Shehu Usmanu. Ba kamar wasu sabbin sarakai ba. A madadin Amadu ya fara gyara fada a yi ta zuba iko, sai ɗan Bamalli ya shiga gyaran ɗora fadar Zazzau a idon duniya. Nasarorin shekaru 2 suka zama kamar 10 a mizanin masana. Zagayen namu ya fara ne daga gidan tarihin da aka yanka wa suna Alu Dan Sidi. Kafin zuwan Amadu a matsayin sarki, babu gidan tarihi a fadar Zazzau. Yanzu kuwa ga ta sabuwa dal wadda babu irin ta kafatanin arewacin Najeriya. Duk da har yanzu ana kan aiki, amma tuni ta fara zama cakwaikwai kamar dai kalaman sarki idan yana kyauta. Gidan tarihin ɓangarori ne daban-daban, farawa da sashen kallo a cikin bidiyo. Wata 'yar ƙaramar sinima aka samar don haska bidiyon tarihi, sarauta da al'adu. Hatta wannan bidiyon da kuke kallo yana da wurin zama nan gaba a wannan gidan. Akwai ɗakunan kallo-kallo a hotuna, hotunan wurare da mashahuran mutane maza da mata, tun Kaduna bata cire Katsina a nono ba. Sannan akwai ɓangaren kallon kayan tarihin Zazzau, irin su tutar Usmanu, takuban sarakunan Zazzau, littafai da kayan sawan sarakai, har da zobuna da alƙalman rubutu. Kowa ya shiga fadan Zazzau nan gaba sai an haɗa da ɗan rakiya maganin ɓata.
Ga hana zariya mai hana ƙarya shakoro kundin sarkin Zazzau. Ahmad Allah riƙa linzami, riƙa da kyawo da ya dottijo. Mai da gurbin sarkin Zazzau, Amadu kai ne sarkin Zazzau.
Muna tafe ina saba abina Hausa ga babbar riga har muka iso nan sashen asibitin farko cikin fadan Zazzau. Da gudunmuwar NDIC komai na tafiya yadda ake so. Asibitin shaka tafi ne ga mazauna da ma'aikatan gidan sarki, don kuwa gidan sarki gari ne a cikin gari, da ɗakin ganin likita da ɗakin magani da kwanciya. A gaida Sarki Ahmadu mai hangen nesa.
Mai da garaje idan aka kama a gama ɗari na kashe tarzoma.
Daga nan muka fara fadawa zaurukan shiga cikin gida. Ga bako kam dole sai da ɗan cikin gida na rakiya. Don kuwa zauruka ne wannan na bin wannan na bin wannan sama da guda 5. Kowanne ya sha ado yadda ya dace da gidan sarki. Kuma dama in dai maganan gini ne daga maginan Zaria sai la haula. Na kuma yi sa'a sarkin maginan na nan da shi aka yi ta zagawa da ni loko-loko. Muna tafe ana zuba min tarihin kowane zaure da yadda ake aikin ƙawata shi. Kalli dai ginin ƙasa zalla yadda muka iya tsarawa da kwalliya tun Turawa na 'yan ƙauye. Tarihin da ya fi burge ni a waɗannan zauruka shine na wannan matattakalan. Domin ko a kansu marigayi sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isiyaku ya rasu a wata Juma'a. Ya rasu a nan ana can ana jiran ya fito a yi sallan Juma'a, ashe sarki ya riga mu gidan gaskiya. A nan kuma Zaria ta yi aiki da ilimi, aka ce sarki ya ce a yi sallan Juma'a yau, sai bayan sallah aka sanar da jama'a ranar Juma'a cewa lokaci ya cimma uban ƙasa. Gata ya sa daga zaure aka shigar da ni fada cikin fadan Zazzau. Fadar Amadu wane yaro. Kowace fada a arewa na da wuraren da sarki ke ganawa da mutane, kowane bako da inda sarki ke ganawa da shi. Idan bakin da yawa sarki na karɓan su a ɗaya daga cikin manyan ɗakunan ganawa. A Zazzau ana kiran nan da takon giwa. Tarihi ne ya zo cewa wani lokaci giwa ta taɓa shigowa ta yi ɓanna a wannan fada. Nan da nan dakarun fada suka kashe ta kuma suka adana wannan takon nata, gashi ya iso mana muna kallo a matsayin tarihi. Da haka wurin ya samu sunansa. Kuma zama Amadu sarki wurin ya bunƙasa aka ƙawata shi ya zamo fadar ganawa da manyan baƙin masarauta.
Takawa lafiya, ɗan ba mallaka iya, basaraken duniya, gaban ka lafiya, bayan ka da lafiya, mai Zazzau sun kuye, zakin mu da masgai, tafi Amadu ka ɗare su alfarma, har ma da martaba sarki.
Hausa gaida da gidan ubansa, mu kutsa nan a tasa na gaba zuwa wani sashen. Ina ta jin daɗi kaina ya ƙara girma, yanzu na girma Kanuri a Borno. 2 bisa 3 rayuwar Sarki Ahmadu Dan Bamalli a tattalin arziki ya yi su, don haka ya san yadda ake tattala kuɗi da kadara. Hakan ya sa shekaru 2n da ya yi ya samar da gidan saukan baƙi a cikin fadan Zazzau. A madadin a riƙa kai baƙin masarauta hotel, yanzu ga gidajen saukar baƙi a fada. Rairas abin su gwanin sha'awa.
Ga kuma katafaren filin taro musamman na tarukan mata a cikin gida. Yanzu fadar Zazzau ta Event Center. Dakan ɗaka shi kan ɗaka sai wanda ya samu gayyata.
Sarakunan mu ga sarki.
Kowane sarki da kayan iko aka san shi, cikin kayan iko kuma akwai lambu. Sarkin Zazzau Ahmadu ikonsa ya kai iko. Cirawa lafiya, gaba daɗi baya salama, shiga lambun sarki da aminci Hausa guy, shiga kanka tsaye ɗan karere. Aiki fana neman fin ƙarfin kyamara, abu kuma hadda haɗawa da waya. Wannan shine na ta'ala, jami'ina ne bazazzagi na hannun dama kuma sarkin ɗauke-ɗauken fadan Zazzau amma na hotuna da bidiyo. A shekaru 2 kacal fadan Zazzau ta zama full option, lambu kam ya isa kallo. Ga wurin hutawan sarki, ga ɓangaren shagalin a gasa a ji daɗi, ga wurin alola da masallacin cikin gida, ga ofishin sarki. Idan talakawan Zazzau suka gasa wa sarki kai, a nan yake saccewa. Da haka wuri ne shiru babu hayaniya, tafiya ma sai an koyi na mutan albarkawan Zaria ake iya shiga.
Kowa ya zaburo ƙyale shi ya zo ba ma ji tsoro ba.
Takawa da lafiya mai gemu, dawakin sarki na maraba da kai. Bargan dawakin sarki kenan. Iko ya gama cika ta bihamdillahi dan Amadu. Gaskiya ne farkon mahaukaci sai sarki.
A lokacin kuma da azumi ya zo, ya canza lamura yadda ake shan ruwa, ya gyara sarautun Fulani, Yarbawa, Inyamurai yadda za a samu sauƙin administration. Sannan akwai yakan je free mutane a prison masu ƙananan laifi a biya domin su zo su ci gaba. Sannan kuma masu zuwa harkar lafiya da neman abinci a kullum akan abin da yake tafe kenan. Na ƙarshe shine a cikin ƙanƙanin lokacin ya zama CFR, aka ba shi chancellor na university, aka ba shi doctor a cikin shekara 2 kurum. Sannan ya yi gates guda huɗu wanda da ba a tunaninsu ba. Ya yi moving ɗakin tambari daga nan ya maishe shi can. Ga kuma manya-manyan zauruka na tsofaffin gine-ginenmu na takon giwa da ya yi. Sannan kuma a nan ga wata chamber da ya gyara ta, ya mai da ita sosai irin ta zamani. Sannan tsohon ɗakin Sarkin Zazzau Jafaru ya mai da shi a guest house wanda idan sarkin musulmi ya zo ba sai ya sauka a waje ba, ga shi nan ciki ga inda zai riƙa zama.
Daga nan barayan sarki ya ja ni zuwa wasu sassa. A nan muka fara tauna yadda masarautar Zazzau take hawan sallah, Sara kuma ya zo a kan gaba. A shekaru biyun Sarkin Zazzau Amadu har ya samu gwamnoni biyu, kuma hawan sallan bana ya zo da tarihi, hawan bankwana da gwamnansa na farko, hawan maraba da gwamna na biyu a zamaninsa. Yanzu kuma bari mu kalli salo da tsarin hawan Zazzau, amma fa a shiri na gaba.
Na Musa ruƙa dai ruƙo. A ci gaban su giwa sha tambura malan Sidi ya dawo niye saurara ga saƙin maza.